Annabi ya ce masu mulki sun shiga uku. Wailun lil urafa. Annabi ya ce wakilan al'umma a gwamnati sun shiga uku. Wailun lil umana. Annabi ya ce waɗanda ake danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, annabi ya ce sun shiga uku. La yatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya. Yace daga cikin waɗannan masu mulki, daga cikin waɗannan wakilan al'umma, daga cikin waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, za su yi buri ranar alkiyama in sun ga yadda ake hisabin masu mulki, sun ga yadda ake hisabin wakilai, sun ga yadda ake hisabin waɗanda aka danka ma dukiyar al'umma. Annabi ya ce za su yi buri anna zawa'ibahum kanat mu'allaqatun bisurayya, ina ma rayuwar duniya da suka zo ba a bar su a fulo memba ba kawai, gashin goshinsu, gashin kansu aka ɗaure a jikin tauraron surayya. Yatadhabdhabuna baina sama'i wal ardi, suna rito tsakanin sama da ƙasa. Walam yakunu amilu ala shay, akan a ce sun karɓi wani aiki da ya shafi al'umma. Jama'a kun fahimta? Idan mai mulki ya ga yadda ake hisabi wa masu mulki, wakilin al'umma a gwamnati ya ga yadda ake hisabi mawakilai waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, suka ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba ma amana, annabi ya ce za su yi buri su a duniya ba ma a yi su talakawa ba, ba ma a yi su ba su da aiki ba, da turran da suka zo duniya an ɗaure gashin kansu a tauraron surayya suna rito tsakanin sama da ƙasa har aka yi tashin alkiyama, za su gwammaci su da a haka suka rayu a duniya akan wannan mukamin da suka karɓa. Annabi ya ce za su yi burin haka in sun ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba wa mukamai. Kar ka je ka jefa kanka a fitina. Kar ka je ka jefa kanka a fitina. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yushikanna rajulun an yatamanna annahu kharra min ath-thurayya wa lam yali min amri nas shay'a. Annabi ya ce an kusa, la yushikanna, annabi ya ce an kusa, ta kusa zuwa, rajulun an yatamanna, mutum zai yi buri annahu karra min surayya, a ce ya subuto ne daga inda tauraron surayya yake zuwa ƙasa, annahu lam yali min amrin nas shay'a, akan a ce ya jibanci wani al'amarin mutane an ba shi shugabancinsu. Annabi ya ce mutum zai yi buri a ce daga sama ya rikito zuwa ƙasa, daga sama, daga surayya ya rikito zuwa ƙasa, akan a ce zai yi da na sani akan karɓan matsayin da aka bashi. Annabi ya ce zai gwammaci ba wai ya zauna a talaka ne a cikin ƙasa ba, a'a, da daga sama ya rikito zuwa ƙasa ya fi mishi sauƙi akan karɓan wannan mukami. Saboda ka al'amarin shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Al'amarin shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Ba abu ne na ka azurta wadda kake so, ka hana wadda kake so, ka yi yadda kake so ba. Hakkoki ne na talakawanka a kanka, jinaninsu hakkoki ne a kanka, mutuncinsu hakkoki ne a kanka, hankalinsu, tsare musu abubuwa da za su shigo na shaye-shaye da sauransu hakkoki ne a kanka. Waɗannan abubuwa duka Allah zai tambaye ka a kansu ranar alkiyama.